Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 59. Ina fatan duk kuma kuna fahimta ta, Hajiya. Gyaɗa kai Hajiya ta yi tare da faɗin, "Na fahimce ka, Marmari, amma gaba ɗaya jikina duk ya yi sanyi. Na ƙosa na ji shin wannan karo mai ya faru kuma?" Ta ƙarasa maganar a raunane. Hajiya, a kan Khalil ne, na san gaba ɗaya nan mun san abin da ya faru a baya. Kuma bugu da ƙari yarinya ta yi bayanin da kanta cewar asiri ta yi wa Khalil. Ya ta amfani da ita da ma duk wasu abubuwan da ta yi ɗin. To sakamakon wannan kwanciya da ya da ita ta samu ciki. Khalil bai amince cikinsa ba ne sai da ya yi DNA test, da kansa kuma ya tabbatar shi ne uban cikin da ke jikinta. A razane Hajiya ta hau salati tana kuka sosai tare da faɗin, "Allah ya isa tsakanina da ke Aina'u, Ibrahim Allah ya saka maka abin da yarinyar nan ta yi maka. Ta ɓata maka record, ni kuwa ya zan yi idan ban yarda da wannan ƙaddarar ba? Ai dole na yi haƙuri na rungume su da hannu bibbiyu. Khalil ɗana ne, ni kuma uwarsa, duk duniya idan ban rufa masa asiri ba, babu wacce za ta rufa masa. Ubangiji Allah ya baka ikon cin jarabawarka Mu'azzam." Gaba ɗaya suka ɗauka da amin. Gyaran murya Yaya Abdullahi ya yi tare da gyara zama ya ci gaba. Hajiya, ga mu nan dai mu biyar a gabanki. Bayan mu babu wanda ya san da maganar a cikin zuriyarmu. So nake wannan magana a binne ta a nan. Bayan mu kar kowa ya san Khalil ya haihu da ƙanwar matarsa, Saratu na ɗauke da ciki. Duk da ita Aina'un za ta riga ta haihuwa da wata 2. So muke a ɓoye abin da Aina'u za ta haifa har sai Allah ya sauƙi Saratu. To a wannan lokacin za a bayyanar da abin da Aina'un ta haifa a duniya matsayin 'yan biyu da Sara ta haifa. Ko a cikin gidan nan kada kowa ya san haka. Habboba da Maryam kada su san wannan batun don girman Allah. Share hawaye Hajiya ta yi tare da faɗin, "A matsayina na mahaifiyarku ban yafe wa duk wanda ya fitar da wannan maganar a cikinku ba. Yanda Abdullahi ya ce haka za a yi. Allah ya sauke su lafiya." Wani irin ajiyar zuciya Khalil ya sauke tare da faɗuwa a gaban Hajiya yana kuka, yana roƙonta gafara da kuma godiya akan wannan abu da ta yi masa. Sannan ya ƙara da faɗin, "Hajiya, ina roƙonki wannan alfarmar. Don darajar Ubangiji ki yi haƙuri ki yafe wa Sara ku dawo kamar yacce kuke a da." Ɗago shi ta yi tare da faɗin, "Insha Allah Khalil, daga yau zan canza. Kuma dama can wallahi abubuwan da Aina'u ta aikata ne ya bani tsoro, har ya saka uwata Saratu ta fita daga raina. Kuma ka san ni ɗin uwa ce, dole in ji zafin kashe min 'ya da aka yi, da kuma kusan raba ni da 'ya'yana. Amma komai ya wuce, ita kanta Saratu abin a tausaya mata ne." Rungume ta yi tare da faɗin, "Na gode sosai Hajiyata." Tun daga wannan rana Sara ta samu sauƙi sosai a wajen Hajiya, wanda ta yi mamakin hakan sosai, don Khalil bai faɗa mata shi ya taushi Hajiyar ba. Gadan-gadan ya hau yin ginin Sara wanda har ya kai linta. Lokaci guda kuma filinsu da ke Kinkinau ana ta gyara da gine-ginen wajen ajiye kaji da kuma dabbobi. Ginin da Khalil yake yi iri ɗaya ne da wanda Habboba take ciki yanzu, sai dai ya fi shi tsaruwa da abubuwan zamani. Nan da nan hankalin Habboba ya yi mugun tashi. Ta nufi Hajiya da zancen ita wannan sabon take so. Hajiya kuma ta nuna mata sam bata isa ba, wannan gini na Sara ne. Tun daga wannan rana ta daina wa Hajiya magana, tsakaninsu sai habaici. Hajiya kuma tana lura da ita, amma sai ta yi kamar bata fahimce ta ba. Lokacin da aka kammala gini sai ta yi tsalle ta ce wancan take so. Sosai Khalil ya wanke ta da soso da sabulu. Ta ce ya ƙara da ajiye mata rafar dubu-dubu guda biyu, ya ce ta yi kuɗin jirgi ta koma gidansu idan ba za ta iya zama a nan ɗin ba. Lafiyayyun furnitures ya saka aka zuba mata ta tare a ɗakinta. Lokacin cikin jikinta watansa 5 daidai da na Aina'u wata 7. Habbobin kuma wata 4. Tuni Baba Nuhu ya saka an dawo da shi gida, wai ya gaji da zaman asibitin. Su Nanna ma sun koma, kuma gaba ɗaya suka kwashi su Na'ima suka tafi da su. Lukman ma ya dawo daga rehabilitation center. Ya natsu sosai kamar ba shi ba. Don makaranta Khalil ya nema masa, kasancewar ko a da ɗin ya kammala sakandare da ƙyar. Yanzu haka yana 100 a university da ke nan Nasarawa. Na'ima kuwa tun da babban ɗan Ba Kamal ya ganta ya manne mata. Tun tana sharewa har ta soma kula shi. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya uku. Magana har ta yi ƙarfi ta shiga wajen manya.
Na tsabar daɗi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Hassana, Nuratu da Marfu'a kuma gaba ɗaya makaranta suka koma, suna level 1, sai course daban-daban. Wata rana Sara na kicin tana haɗa lunch kawai ta ji an yi banging ƙofa da ƙarfi an shigo. A razane ta juyo suka yi idanu huɗu da Habboba, hannunta riƙe da wuƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya Habboba? Sara ta faɗi jikinta na rawa. Kashe ki na zo yi domin in zauna da mijina ni ɗaya. Zaro idanu Sara ta yi tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ki yi haka Habboba, laifi babba za ki aikata." Hararta ta yi tare da faɗin, "Idan har zan zauna da mijina ni ɗaya ban damu da in yi kowane irin laifi ba." Tana gama faɗin haka ta yo kanta da gudu. Da gudu Sara ta kwasa ita ma suka shiga zagaye kujeru tana kai mata suka, ita kuma tana kaucewa, har Allah ya ba ta nasarar angiza Habboba ta fita da gudu. Ita ma miƙewa ta yi da gudu ta bi bayan Sara. Ta windo Anty Maryam ta hange su ta fito da gudu ita ma ta bi bayansu. Ɗakin Hajiya ta faɗa tare da ɓoyewa a bayan Hajiyar tana faɗin, "Hajiya ki taimaka min za ta kashe ni." Waro idanu Hajiya ta yi ganin Habboba da wuƙa a hannu tana nufo su. "Ke ba ki da hankali ne? Yarda wuƙar nan." Wani irin yanka ta kai wa Hajiya ai kuwa ta same ta a hannu sai ga jini sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anty Maryam da Sara suka faɗi da ƙarfi tare da ɗaura hannu a kai. Daidai shigowar Khalil da Yaya Abdulhakim. Wani irin wawan mari Khalil ya ɗauke Habboba da shi tare da soma ƙwallo da ita. Ya ma mance da wani cikin da ke jikinta. Shi kuma Yaya Abdulhakim ya yi kan Hajiya. Ture shi Hajiya ta yi tare da shiga tsakanin Khalil da Habboba tare da faɗin, "Ka bari na ce Ibrahim, ta ci arzikin cikin da ke jikinta." Ita kuwa Habboba bakinta ya ƙi rufuwa sai cewa take, "Wallahi sai na ƙona gidan nan kowa ya mutu har da ni." Kallon Hajiya Khalil ya yi tare da faɗin, "Hajiya ba zan iya zama da yarinyar nan ba, ta je na sake ta saki ɗaya." Yana gama faɗin haka ya ja ta ƙiyi har waje sannan ya rufo ƙofar. Ya soma dressing ɗin hannun Hajiya. Allah ya so wuƙar ba ta shiga ciki ba. Habboba kuwa kamar mahaukaciya ta wuce side ɗin Tafu ta ɗauki akwati da kuɗi, ta fice daga gidan. Kallon Khalil da ke dressing hannunta ta yi tare da faɗin, "Ibrahim ka yafe min, na san ba ka son Habboba, amma na matsa maka sai ka aure ta, yanzu wa gari ya waya. Da ba don Allah ya tsare ba da yarinyar nan ta yi kisa yau." Khalil ya ce, "Hajiya babu abin da kika yi, ki daina blaming kanki." Jirgi Habboba ta bi ta tafi Maiduguri. Taxi ta yi tasha har gate ɗin gidansu. Tana shiga ta ci karo da mahaifinta sai da gabanta ya faɗi. Shi kuwa kallo ɗaya ya yi mata ya fahimci ba ta da gaskiya. Gaba ya saka ta har ɗakinsa ba tare da mahaifiyarta ta san da zuwanta ba. Narkekiyar bulala ya ɗauko ya shimfiɗa mata biyar lafiyayyu sannan ya tambaye ta abin da ya kawo ta. Kasancewar ta san halinsa zai iya yanka ta. Ai kuwa ta warware masa kaf abin da ta aikata. Saboda cikin da ke jikinta ne kawai ya saka bai mata dukan mutuwa ba. Amma ko mahaifiyarta bai bari ta gani ba ya saka ta a mota. Ya wuce da ita can ƙauye wajen ƙanwar babansa ya ce ta zauna kuma kar a bar ta ko waje ta riƙa fitowa. Sannan kuma duk wani aiki a bata kar a raga mata. Kuma ya ƙwace wayarta ya yi dawowarsa. Ba ƙaramin wahala take sha ba, kullum kuma tuwo take ci safe, rana, dare. Duk ta rame ta bushe. Wata ɗaya cal kawai. Da na sani kuwa ta yi ya fi kwando dubu. Kuka na jini ne kawai ba ta yi ba. Ga shi tun da Baba ya ajiye ta bai kuma waiwayowa ba. Shi kuwa Baba, yana dawowa washegari ya taho Kaduna. Har ƙasa ya duƙa ya yi ta ba wa Hajiya da Khalil haƙuri har da Sara. Duk suka nuna masa komai ya wuce har Hajiya ta nuna Khalil ya mayar da ita, amma sai Baba ya hana. Ya ce sam bai amince ba har sai Habboba ta gane kuskurenta. Idan ya so nan gaba idan akwai sauran shan ruwanta a nan ɗin sai ta dawo. Sara, Khalil wani irin rayuwar nishaɗi fa da farin ciki suke yi. Lokacin da cikin Aina'u ya cika wata 9, Khalil ya saka ranar da zai yi mata CS, don sam ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Sara kuma cikinta lokacin watansa 7. Ana saura kwana 2 ya yi mata CS wata rana suna barci wajen ƙarfe 2n dare, ya samu kiran gaggawa daga asibiti, Aina'u na fizge-fizge za ta mutu. Da sauri ya diro daga kan gadon yana sauke ƙafarsa Sara na ajiye nata tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," tana kuka, don ta ji duk maganar da suka yi. Yayi-yayi da ita ta zauna shi ya tafi.
Amma ta nuna ita sam sai ta je. Khalil na zuwa suka shiga da ita theatre room. Sara sai zirga-zirga take yi tana addu'a. Cikin mintuna 30 Khalil ya ciro kyakkyawar bebi daga a cikin Aina'u, mai kama da shi sak. Sai dai tun kan ya kammala ɗinke cikin Aina'u ta hau wani irin abu kamar mai tsinkau-tsinkau. Allurar da aka yi mata bai hana ta yin magana ba. Gaba ɗaya abubuwan da ta aikata take ta faɗi tana haɗawa da kukan kare. A wannan dare dai Aina'u ta cika, bayan cika asibitin da ta yi da ihu da kuma jikinta da haƙoranta. Khalil bai san lokacin da ya fashe da kuka ba ya ƙarasa kusa da inda aka ajiye bebin, yana kallonta yana kuka sosai, kamin ya rungume 'yar a jikinsa. Sara somewa ta yi lokacin da Khalil ya fito daga theatre room ɗin, hannunsa ɗauke da bebin Aina'u. Lokacin da ta farfaɗo a kan gadon Lami ta ganta, Hajiya kusa da ita tana tofa mata addu'a. Yunƙurawa ta yi za ta miƙe Hajiya ta riƙe ta tare da faɗin, "Kwanta kar ki tashi Saratu," Hajiyan ta faɗi tana hawayen tausayin Aina'u. A hankali ta miƙe ta zauna tare da jingina da gado. Can kuma da sauri ta kai hannu ta ɗauki bebin da ke kusa da ita cikin kayan sanyi, tare da rungume ta. Wani irin zazzafan ƙaunar yarinyar na shiga cikin zuciyarta. Fita Hajiya ta yi tare da samun Lami da ke jingine da ɗakin Baba Nuhu. Idanuwanta sun yi luhu-luhu, fuskar ya kumbura saboda kukan da ta ci. "Maman Sara, kina ganin a faɗa mata mahaifinta ya rasu? Ina tsoron halin da za ta shiga." Hawaye Lami take yi sosai don har duhu-duhu take gani. A yau ta ga mutuwa biyu masu girgiza zukata. Da fari 'yarta, sai kuma mijinta, shi kuma da asuba ya cika. Don ko da Baba Nura ya tashi ya yi alwala ya je ya yi sallah ya dawo, yana taɓa shi ya ji alamar babu rai a jikinsa. Don shi daga baya da aka sallami Baba Nuhu shi dawowa ya yi da zama a Kaduna, ya ci gaba da jinyar tagwainin nasa. "A kira mijinta ya faɗa mata cikin hikima," faɗin Lami. Jinjina kai Hajiya ta yi tare da leƙowa waje ta kira Khalil ɗin. Allah ya so dawowarsa kenan daga airport, duk da babu jirgin da zai je Nasarawa. Yaya Abdullahi ya ba da jirgin sojoji ya je ya ɗauko su Nanne da Ba Lukman domin da su Na'ima. Gidan wani irin ruɗewa ya yi da kuka, lokacin da su Na'ima suka shigo. Da sauri Sara ta fito daga ɗaki hannunta ɗauke da bebin Aina'u. Rungume ta Na'ima ta yi tare da faɗin, "Sara, ashe Baba ya riga mu gidan gaskiya." Wani irin wuuu Sara ta soma ji a cikin kanta kamun ta yi wani irin baya ta faɗi luuu. Da sauri Na'ima ta riƙo bebin, Khalil kuma ya riƙo Sara zuwa jikinsa. Tun daga wannan lokacin Sara ba ta kuma sanin inda kanta yake ba. Sai jini ya ɓalle mata kamar dai lokacin cikin twins. Nan da nan Khalil ya yi asibiti da ita, don shi bai samu jana'izar Baba ba. Aina'u kuwa da an saka ta a rami ƙasa ke bulluƙo ta. Sai da aka tara mutane aka yi ta addu'a kamin Aina'u ta samu zama cikin kabari. A can asibiti kuwa, Sara sai zubar jini take yi, ga kuma naƙuda gadan-gadan, amma babu haihuwa. Hannu Khalil ya saka aka shiga da ita ɗakin tiyata. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ciro mata bebinta mace mai kama da ita sak. Irin hasken Khalil kawai ta ɗauko, don Sara ita ja ce, Khalil kuma fari. Gyara ta aka yi aka mayar da ita ɗakin hutu. Bebin kuma aka saka ta a kwalba. Sujjada Hajiya ta yi tare da ɗago ta, ta ɗaga hannu tare da faɗin, "Allah mai yin yadda ya so, Ubangiji ka nuna ikonka a nan." Tabbas a yau Sara ta haifi 'yan biyu. Lokacin da Sara ta farfaɗo, kowa da zulumi a cikin zuciyarsa. Amma cikin ikon Allah sai ta farfaɗo da dangana, don ko hawaye ba ta yi ba sai addu'a kawai da ta yi ta auna wa babanta da kuma Aina'un. Satinsu 2 a asibiti aka sallame su suka dawo gida. Dangi gaba ɗaya kuka. Aka yi musu shelar Sara ta kuma haifar 'yan biyu duka mata. Lami duk ta zama wani abin tausayi, don ba kaɗan ba mutuwar Baba Nuhu ya dake ta. Jin labarin yadda ƙasa ta ƙi amsar Aina'u, har sai da aka haɗa da addu'a, ya saka wannan karon ta amshi addinin Musulunci da duka zuciyarta. Kuma Fasto Emmanuela Deborah ba ta wani yi tashin hankali ba, duk da zuciyarta bai so hakan ba, amma ba ta takura mata ba, ta bar ta a cewarta kowa ya yi addininsa. Sai dai wata sabuwa. A ɓangaren jaririyar Aina'u sam ba ta gani, za ta buɗe idanuwanta amma kuma ba ta gani. Ba ƙaramin tashin hankali gaba ɗaya zuri'ar suka shiga ba, musamman Khalil da Sara. Don haka Sara za ta saka ta a gaba tana kuka. Babu irin duba idanun nan da ba a yi ba, amma ba su ga komai ba, kuma yarinya ba ta gani. 'Yar wajen Aina'u ta ci sunan Sara amma da Diana suke kiranta.
Ta wajen Sara kuma ta ci sunan Hajiya. To masu saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.